Sunana Muhammad Fadlillahi, ana kirana da Fadil.
A cikin mutanen nan jeri guda uku, wanne kake so gwamna ya tsayar a matsayin sarkin Zazzau?
Gaskiya
Turakin Zazzau ko kuma Iyan Zazzau ko kuma Yariman Zazzau? Wanne kake so a cikin su?
Gaskiya ni zaɓi na shine na fi son Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, saboda shine wanda ya kamata, tunda mutane na san shi, mu ma kanmu da muke cikin gari haka muna san shi.
Menene dalilin da yasa kace kana
Dalilin da yasa shine sarautan ya daɗe bai dawo gidan Mallawa ba, sama da shekara 117 kenan sarautan bai dawo gida ba. To in dai za a duba abin da ya kamata a yi kenan.
Muhammad Awwal Galadiman Tudun Nufawa.
To, cikin jerin wa'innan mutanen guda uku, wanne kake so gwamnan jihar Kaduna ya ba mu sarautar Zazzau? Turakin Zazzau ko kuma Iyan Zazzau ko kuma Yariman Zazzau? Wanne kake so a cikinsu a ba sarauta?
A matsayin shi na gwamna, gaba ɗaya dai dukansu kowanne jinin sarauta ne. Kuma duk wanda Allah ya ba shi muke so, amma kin san akwai wanda ka fi so. So my own view, ni na fi so ambassador.
Sunana Muhammadu Ino ɗan iyan Tudun Ilu.
Baba, a cikin wa'innan mutanen guda uku, wanne kake so gwamna ya zaɓa a matsayin sarkin Zazzau?
To, na farko
Iyan Zazzau ko kuma Turakin Zazzau ko kuma Yariman Zazzau?
Na farko da Na farko Na farko da Allah ji kan sarki mai rasuwa.
Wanne ka so?
Allah gafarta mishi. Allah sa ya huta, abin da ya na alheri yana raye, Allah biya mishi bukatun shi. Allah sa aljanna kuma gare shi. Ni ina tare da Manne Jafaru domin shi ya ɗauke ni aiki, mun zauna lafiya da shi, mun yi komai da shi tare. Kuma har abadan duk mutumin da ya baka aiki ya gama da rayuwanka. Ya bani aiki, na fara aiki, na rabu da aiki lafiya. Ban da masoyi a cikin waɗannan guda uku ne illa shi Manne Jafaru, kuma Allah ba shi nasara. Allah ɗora shi akan shauran, Allah sa ya samu nasara kan abun.
Sunana Alhaji Shehu mai angon Shaba.
To baba, a cikin jerin mutanen nan guda uku, wanne kake so gwamna ya zaɓa a matsayin sarkin Zazzau? Iyan Zazzau ko kuma Turakin Zazzau ko kuma Yariman Zazzau? Wanne kake
To gaskiya duk wanda Allah ya ba ina tare da shi a matsayina na mai angon Shaba. Duk wanda Allah ya ba ina tare da shi, saboda nema mai sarauta ne. To duk wanda Allah ya ba muna masu fatan alheri, su riƙe mana ƙasa kamar da wancan marigayi ya riƙe. Allah ya gafarta mashi, Allah ya sa ya huta, saboda uba ne sarki. Saboda gaskiya mu ya riƙe mu amana. So mu duk wanda Allah ya ba namu ne. Eh, Allah ya tabbatar da alheri.